Ah. To masu sauraro, ta ku ce kare ta dawo muku da wani littafi mai suna Baccin Daɗi. Ji ne kamar ana taɓa ni, amma baccin ya ci ƙarfi na sakamakon shagalin bikin da muka sha jiya na ƙawata. Wani irin bacci ne mai bala'in nauyi ya danne ni saboda tsananin bacci, ko kiran mijina mu gaisa kamar yadda muka saba ban yi ba. Sai da safe na ga kiran shi, yayi kira har ya gaji. Ayya angona ya ban tausayi wallahi. To ni wannan wani irin bacci ne? Ni fa na ji kamar ana shafa ni, kuma abin da daɗi wallahi. Mijina dai bai taɓa yi min irin wannan ba. Shi kam ina yake tsaya ɓata lokacin irin waɗannan abubuwan? Shi dai a ci duro kawai. Ni fa kamar ma muna hira da mutumin nake tsammani. Anya ba mafarki nake yi ba? Amma ko idan mafarki ne, ban taɓa yin irin shi ba. Tun daga kafafuna fa ya fara shafa ni yana lailaya min tafin sawuna. Wash, wato ba ƙaramin rikita ni yayi ba. Wai ni kam jama'a ba su jin ihu na ne? Gaskiya ban ki a ce abin da gaske ya faru ba. Wallahi da na san baɗi daɗi. Wani zirar na dinga ji, wata igiyar daɗi na ratsa kafafuna. Kai, wai ma ya zan yi in misalta muku irin daɗin da na sha kuwa? Ina jin daga nan ne na ji yana shafa min mara. Wasu tsutsotsi na ji a lokacin suna motsawa a wajen ƙofar gindina, kamar zan miƙa hannu in taɓa, amma baccin da daɗi suke suka hana ni. Abin ne wata daban mamaki, ashe haka baccin daɗi yake. Ina ma a ce ba mafarki nake yi ba, a ce mijina ne ya dinga mun haka, ina iya yawo da ni a cikin zuciyar shi, in sha wanka kawai in kwanta. Sai bayan bacci ya ɗauke ni aka fara shafa na, har kwakwalwata nake jin daɗi. Wash, har na ji wani abu a gindina. Allah dai ya sa in na ƙara yin irin wannan mafarkin, amin. Lokacin yana shafa gashin gindina ji na yi kamar ina birnin Madina wallahi, kamar fa har ihun daɗi ne ko to abun ne cikin mafarki. Wai san ma ko na yi ihun da ƙarfi. Abin ma da ya fi burge ni shine yadda ya dinga shafa marata, yana shafa min goshin gindina, ina ta wani irin motsi kamar maciji da aka sara wa kai. Kai wallahi na ji kwakula. Ki ga yadda na tashi duk na jiƙe bedsheet ina kamar ba a mafarki ba. Sai da ya fara taɓa min nono ne ma na ji ni ina wani shawagi a sararin samaniyar daɗi. A hankali ya dinga lugudan nonuwa na, yana lailaye kansu, yana yi yana lailaye belin gindina. Lokacin fa har wani irin iwon nake yi na jin daɗi, yadda kika san na samu taɓuwa. A lokacin ne ya dinga goga min wani abu a baki, abin mai tsananin daɗi wallahi. Amma dai bacci bai bani na buɗe baki na dan na tauna ba. Amma dai abin da wani irin ruwa mai ɗanɗano kamar na ayaba, da a ce zan ci abin nan a zahiri, wash, ah, daɗi da na gwangwaje wallahi. Daga nan na ji kamar yana zuba wani ruwa mai kama da ruwan maniyi akan nono na har zuwa ƙofar gindina. Ina jin fa lokacin da sanyin ruwan nan ya ɗauke min hankali na, ya fara soka min bora, kuma fa kamar na ji yana gurnani yana ambaton suna. Lokacin ma yaushe daɗi ya barni da zan fahimci halin da nake ciki? Da a ce da gaske ne a sa miki bora ta shiga a hankali, ana yi miki wani gurnani mai rikitarwa, sannan ga nonuwanki ana lailaya miki su, a haɗa da shafa miki belin gindi. Ah, wayyo daɗi wallahi, ba ƙaramin rikita ni yayi ba. To ni wai yanzu ihun da na dinga yi ɗin nan da gaske ne ko dai duk cikin mafarki ne? Har fa wayyo, ah, wayyo Allah na nake cewa ina faɗin ci na ci ne da ƙarfi, ah, ci ne da ƙarfi, kamar mijina ne ke ci na. Ah, haka dai yake cewa wai na fiye raki, da an fara ci na sai in dinga iyo kamar zan mutu. Cewa ma yake da wani zai ji sai ya zata doka na ake nan, ku bai san tsabar daɗi ba ne. Amma fa wannan na ji kamar yana kiran sunana, yana cewa, "Zainab, kina da daɗi wallahi, kina da daɗi." Har fa cewa yake, "Zan kashe, ah, ah, zan kashe daɗi, ah, ah." Kai, wai wannan wani irin mafarki ne kamar a zahiri? A ce a mafarki a miki cin da baki taɓa jin irin shi ba. Gaskiya ba ƙaramin abin mamaki ba ne. Na ciye ba sai ma yadda na dinga ya dinga buga mun gwaso, abin burgewa ma yadda yake buga mun gwaso yana luguda mun nonuwa. Shege ne fa, ya iya waso wallahi. Wato lokacin da na kusa kawowa ne ma na fi tunowa, don ji na yi kamar numfashi na zai ɗauke, ga daɗi ya rufe ni. Shi kuma ya dage da waso yana cewa, "Ah, wa, ah, Zainab, ah, zan zuba miki ruwa, ah." Ni kuwa sai cewa ne, "Cika min gindina da ruwa an gona, wai, ah." Da ƙyar nake furta kalaman da ya kawo ƙara dagewa ya yana su barbaɗa min gwatsu, sai wani nishi ya dinga yi sama sama kamar zai mutu a kaina. A nan ne fa nake tsammanin na rungume shi, na kankame shi ko na dinga wani ihu ina cewa, "Ah, wayo mijina, za ka kashe ni, ah." Yana cewa, "Wash, ah, Zainab, zan kawo." Lokacin ne na ji yana fesa min maniyin shi, ruwan maniyin na gangarwa cikin gindina har mahaifata. Ina jin shi da wannan daɗin ya lulluɓe ni, ban ƙara tuna wani abu ba sai da.
Asuba da na tashi na gani jike cakaf, pants ɗin duk ya jike ya yamutse kamar an cire an mai rigar bacci na duk ta yamutse kuma duk ta yi wani irin kore kore, nonuwa na sun wani kukumbura kamar sun sha masa, ga gashin kaina duk ya yamutse kamar dai an ci ni daga sai kuma cin ba irin namiji na ba ne. Da ci wani lokacin ma har ya gama ci na bai taba min nono ba. Ni gashi har yanzu dare ya kusa na kasa fidda wannan mafarkin daga raina. Ya zan yi kenan? Kuma gaskiya ba zan iya faɗa wa mijina ba. Da zan dinga samun irin wannan mafarkin kullum, ai da na ji daɗi in ci irin wannan abin da ya dinga goga min a bakina mai ɗanɗanon ayaba ɗin nan. Bari dai in gyara ɗakina. Ina son kuma soyana, ina tare da ku da masu son ƙayatattun sababbin shirye-shiryen mu, sai ku sami mu a tashar mu ta Karuwa TV. Ku dai ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ta ku ci kai rai. Mu je zuwa masu sauraro. Bayan na gama gyara ɗaki na, na gama komai, sai na sallama. Bayan juyawar da na yi kawai sai na ido huɗu da wani saurayi wanda kowa ya gan shi ya riga da ya sanya mishi. Bayan na juya ne ta baya an riƙe ƙuguna, juya wannan da zan yi maka ido huɗu daga haka ya fara shafa jikina. Idan na riga na san ba mafarki nake ba, a yanzu na zahiri ne. Ya dinga shafa jikina daga haka har ya rinjaye ni muka faɗa kan gado. Bayan kwanciyar mu kan gado, ya dinga shafa ni, ya cire min kayana gaba ki ɗaya, ya kama kan nono na ya dinga mulmulawa yana matsawa. Ah, ah, tun daga wani lokacin daɗi ya ziyarce ni. Tun daga wani lokacin na fara manta inda nake, yayin da ya dinga shafa ni yana lashe ni da baki tun daga saman nono na har zuwa ƙasa na. Daga lokacin ya kama belin gindina ya dinga tsotsa. Lokacin na ji wasu tsutsotsi suna yawo a cikin jikina, sai dai na kasa gane daɗin na me. Daga wani lokacin ya daga kafafuwa na sama ya sa sa ƙasan kafaɗin shi. Ah, ah, ban san sanda wani ruwa ya fara fitowa daga ƙasa na ba, ji ne kamar yana ambaliya. Ya zara burashi, wayo daɗi, ji ne ya so kamanta wani shige. Daga wani lokacin ya fara buga wasu a kaina. Ah, ah, ziki na da daɗi wallahi. Ah, ah, ji kake fat fat fat. Ah, cinya tare cinye shi suna haɗuwa. Ah, ji ne wani abu yana bi na yayin da ya kankame ni, ni ma na kankame shi. Ji ne wani ruwa mai bala'in daɗi yana biyo ni har cikin jikina. To masu sauraro, na san duk kun kasa kunne kuna son ku ci gaba da jin labari. Ku dai kar ku manta ku nemi mu a tashar mu ta Karuwa TV, ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ta ku ce kai yadda ake tayar da sha'awa. To masu sauraro, idan saurayinki ya zo zance wurinki, idan kika fahimci cewa ɗan hannu ne, tun da kwanan lokacin zaki fara ba. Kin san wani lokacin idan ana zance za a dinga ah ah, dan kisin ɗin nan ne da ba ku yi ya kamata ku dinga yi domin yana iya motsa. To masu sauraro, kar ku manta dai a dinga ɗan kisin, ana ɗan tsotse tsotse, ɗan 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 lashe, ah, ɗan lashe lashe domin yana motsa sha'awa.